Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da za mu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa ambaliya ta yi ajalin mutum 134 da dukiya naira tiriliyan 1.5 a Jigawa. Kana kuma za ku ji cewa an kama motoci maƙere da makamai da za a kai Katsina a jihar Lagos. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutum 15 a harin masallaci a Zamfara. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa za ku ji cewa baƙin haure 76 sun rasu bayan kwale-kwalensu ya yi hatsari. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa magoya bayan Liverpool za su kai UEFA kotu. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce ambaliyar ruwan da ake fama da ita a bana ta yi sanadin rasa rayukan mutum 134 da dukiyar da ta haura naira tiriliyan 1.5 a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Alhaji Umar Namadi ne ya bayyana hakan ranar Asabar lokacin da ya karɓi bakuncin jami'in ofishin asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da ke Kano, Rihub Mahmud Fara a Dutse. Ya ce ambaliyar ta lalata tituna 22 da gadoji 11 yayin da ta tashi wani ƙauye baki ɗaya. Umar Namadi ya ce yanzu haka ambaliyar ta tunkari gabashin jihar kuma ƙananan hukumomin Kirikasamma da Birniwa na cikin barazana. Ya ce ambaliyar ta kuma shafi mutum 272,189 waɗanda daga cikinsu 76,887 suka rasa muhallinsu yayin da 134 kuma suka rasu. Ya ce ibtila'in dai ya yi sanadin raba mazauna yankunan da sauran sashen jihar, inda ya ƙara kokawa kan yadda madatsun ruwan jihar suka cika da yashi kuma suna buƙatar a yashe su, wanda a cewar shi kuma hakan ne ma ummul aba'isin ambaliyar. Daga ƙarshe mataimakin gwamnan ya roƙi gwamnatin tarayya da sauran ƙungiyoyin tallafi ciki har da UNICEF ɗin da su tallafawa jihar. Da yake mayar da martani, jami'in UNICEF ya ce sun je jihar. Da yake mayar da martani, jami'in UNICEF ya ce sun je jihar ne don kiyasta irin barnan da ambaliyar ta yi don sanin irin taimakon da za su yi mata. Ya kuma jaddada buƙatar ganin gwamnatin jihar da asusunta domin aiki kafaɗa da kafaɗa don daƙile aukuwar ambaliyar a nan gaba, wacce ce ta tasamma zama ta shekara-shekara. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Sanata Bukola Saraki ya yi magana karon farko bayan tsawon lokaci, inda ya faɗi muƙasudin da ya sa ya yi gum da bakinsa game da rikicin jam'iyyar PDP. A wani rubutun da ya saki a shafinsa na Facebook, Saraki, wanda bai jima da dawowa daga hutu ba, ya wuce kai tsaye zuwa jihar Akwa Ibom domin halartar bikin cikar jihar shekara 35 da kafuwa. Tsohon sanatan ya ce yana aiki tuƙuru ta bayan fage, inda ya ƙara da cewa akwai lokacin da ya dace ya fito ya yi magana a kan batun. A baya-bayan nan dai, mutanen da ke tsegen gwamna Wike sun sanar da janye jikinsu daga tawagar yaƙin neman zaɓenta na ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar PDP, Atiku Abubakar, lamarin da wasu ke alakantawa da buƙatar su ta tsige shugaban jam'iyyar Ayu daga muƙamin shi. Da yake tabbatar da goyon bayansa 100%, Atiku Abubakar, Saraki ya ce a halin yanzu jam'iyyar PDP da Atiku ne mafi dacewa 'yan Najeriya su zaɓa a zaɓen shekarar 2023.
Rundunar 'yan sanda a jihar Lagos ta kama wasu motoci bas guda biyu da aka gano alburusai da babura guda uku da wasu kunshin kaya a cikinsu. Kakakin rundunar a jihar wato SP Benjamin ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwar da ya rabawa manema labarai a ranar Asabar a jihar Lagos. Ya ce sun kama mutanen ne masu shekara 35 na 36 da kuma 50 da ke kan hanyar tafiya Katsina a sashin Poromofe a kan hanyar Ijedi da ke Ikorodu. Kakakin 'yan sandan ya bayar da lambar motocin biyu da aka kama kamar haka: KMC 438YK da kuma KMC 394XF. Benjamin ya ce duka motoci da babura da alburusai masu rai da sauran kunshin kayan an tura zuwa shalkwatan 'yan sanda da ke Ikeja a Lagos domin ci gaba da bincike. Aƙalla mutum 15 ne suka mutu inda wasu da dama suka jikkata a wani harin da aka kai a wani masallaci a jihar Zamfara. An rawaito cewa lamarin ya faru ne a ruwan Jema da ke yankin ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar, inda 'yan bindiga akan babura suka nufi masallaci a yammacin ranar Juma'a suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Harin na zuwa ne makonni 3 bayan da aka sace wasu masallata a masallacin Zugu na ƙaramar hukumar. A wani labari makamancin wannan kuma, hukumomi a jihar Kano sun tabbatar da kai wani hari da ake zargi wasu 'yan bindiga ne suka kai a kasuwar Sabon Gari, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata wani. Shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Ibrahim Abdullahi Muhammad ne ya tabbatarwa BBC faruwar lamarin, inda ya ce harin ya shafi wani mai sayar da batir a kasuwar wanda 'yan bindigar suka buɗe masa wuta, wanda lamarin ya yi sanadiyar mutuwarsa. Kazalika wani mutum ɗaya ya jikkata sakamakon harbin da aka yi masa a ƙirji da cinya da hannu, wanda kuma a cewar shugaban ƙaramar hukumar mutumin yana samun kulawa a wata asibiti da ke jihar. A cewarsa zai yi wuya a iya tantance yawan mutanen da lamarin ya shafa saboda a lokacin da aka kai harin mutane suna ta neman tsira, yana mai karawa da cewa zuwa yanzu hankalin jama'ar yankin ya kwanta saboda gwamnati ta jibge jami'an tsaro domin sa ido akan rayukansu. Kasurgumin ɗan bindigar nan Bello Turji ya ce cin amana ne harin da sojojin Najeriya suka kai sansaninsa a jihar Zamfara. An rawaito yanda wani lugudan wutar rundunar sojin saman Najeriya ya yi sanadin kashe tarin 'yan ta'adda a mafakar Turji. Bayanai sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun halarci wurin ɗaurin aure tare da Bello Turji lokacin da jirgin NAF ya yi ruwan bama-bamai a wani yankin ƙaramar hukumar Shinkafi. Sai dai an ce Turji ya tsallake rijiya da baya, inda a wani faifan odiyo da jaridar PR Najeriya ta samu, kasurgumin ɗan bindigan ya nuna ɓacin ransa kan harin jirgin duk da ya amince da watsar da ayyukan ta'addanci, kamar yadda jaridar Hausa Legit ta rawaito. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, baƙin haure 76 sun mutu bayan kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a gaɓar tekun Mediterranean a ƙasar Syria. Gwamnatin ƙasar Syria ta ce kimanin mutum 150 ne a cikin jirgin ruwan baƙin haure a lokacin da abin ya faru, kuma 20 daga cikin fasinjojin kawai aka tabbatar da sun tsira da ransu. Ma'aikatar sufurin ta ƙasar Syria ta bayyana cewa ana ci gaba da aikin ceto domin gano waɗanda suka ɓace sakamakon hatsarin. Ya ce akwai ƙananan yara aƙalla 45 a cikin kwale-kwalen, kuma akasarinsu bakin hauren sun taso ne daga makwabciyarsu wato Lebanon. Adadin waɗanda suka rasu a hatsarin shine mafi girma a haɗarurrukan jirgin ruwa mai ɗauke da baƙin haure daga Lebanon a 'yan shekarun nan. Matsalar tattalin arzikin Lebanon ta haifar da ƙaruwar mutanen da ke yunƙurin ficewa daga ƙasar zuwa wasu wurare. Shekaru 3 kenan da Lebanon ta faɗa cikin matsalar tattalin arziki wanda Bankin Duniya ya ayyana a matsayin mafi muni a wannan zamanin. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, za mu ji cewa sama da magoya bayan Liverpool 1,700 ne ke shirin ɗaukar matakin shari'a kan UEFA da cewar an ƙuntata musu a wasan ƙarshe a Champions League.
Real Madrid ce ta lashe kofin zakarun kuma na 14 jimilla, bayan da ta doke ƙungiyar Anfield a Faransa a kakar da ta wuce. Ba a fara wasan da wuri ba kamar yadda aka tsara har ta kai ga an yi lattin minti 35, inda UEFA ta ce ta ci karo da ƙalubalen matakan tsaro a ranar. Wani kamfanin lauyoyi da ke Birmingham ya ce ya tattauna da mutane da yawa waɗanda suka sha wahala a dalilin wasan har da jin ciwo da wasu suka ji. Tuni sun yi shirin haɗin gwiwa da wani babban kamfanin lauyoyi mai suna Pogos Goodhead don wakiltar mutum 1,450 cewar UEFA ta yi sakaci. Lauyoyin sun ce za su shigar da ƙarar cewa UEFA ta karya dokar sayar da tikiti da kasa kula da lafiyar 'yan ƙwallo da ta kai ga wasu suka jikkata a Paris. Ta wannan rahotanni na wannan na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.